Malamin addinin Islama a jihar Gombe, Sheikh Naziru Idris Bypass, ya yi kira ga al'umma da ba su yi rijistar katin zaɓe ba da su gaggauta yin hakan domin ba su damar zaɓen 'yan takarkaru da suke so. Sheikh Naziru, wanda shine limamin masallacin Juma'a na Faɗi Mutu Zara da ke Bypass a fadar jihar Gombe, ya yi wannan kira yayin zantawarsa da gidan TV Bakandamiya. Ya bayyana cewa mataki da mutum zai iya ɗauka wurin zaɓen 'yan takarkarun da yake so shine ya amfani da katinsa na zaɓe.
Ai kamata ya tunda muna zargin su sun zalunce mu, to ai akwai mutanen kirki. Mu je mu yi katin zaɓe, mu kawo mutanen kirki wadda za su mana ayyukan da muke so. Idan mutum ya hau kan mulki ya mana abin da bai dace ba, ya mana zalunci, to ba ka isa ka je ka fidda shi a gidan gwamnati ba. To amma akwai katin zaɓe, lokaci kuma zai zo, shekara huɗu huɗu ne. Saboda haka sai a je a yi katin zaɓe, wanda aka ga ya yi zalunci, ya yi abin da bai kamata ba, a kau da shi da katin zaɓe. Haka al'amarin ne. Saboda haka muna kira ga al'umma, kowa ya yi ƙoƙari ya je katin zaɓen nan. Saboda in ba haka za ka yi mutum ba ka da magana, ba ka da yadda za ka yi. Saboda haka muna kira ga mutane, kowa ya yi ƙoƙari ya je katin zaɓe saboda mu kawo mutanen kirki wanda za su mana shugabanci. Lallai sana'a ta dawo wajibi. Idan mutum ya yi karatu kuma ya yi sana'a don ya tsira da mutuncinsa. A zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yaro ƙaƙƙarfa ya fito yana tafiya da ƙarfi, tana tafiya gab gab gab. Sai sahabbai suka ce, ka wannan yaro, wannan tafiyar da yake da ƙarfi, ina ma da a ce jihadi zai je fi sabilillah. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuka sani ko yana da iyaye tsofi ne zai je ya nema musu abinci na halal ya kawo musu? Kuka sani ko yana da 'ya'ya ne ƙanana wanda ba su da ƙarfi zai je ya nemo abinci na halal ya kawo musu? Ai wannan ma fi sabilillah. Saboda haka sana'a ɗin nan kamar jihadi ne. Duk mutumin da ya tashi yana sana'a don ya kare mutuncinsa, don ya ciyar da kansa halal, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da iyayensa halal, to ya jihadi yake fi sabilillah.
Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.